Guda biyu ne. Da mai girma gwamnan Kwankwaso da izo yanzu a jam'iyyar NNPP ko takararsa ta yi nisan duniya, ta wuce Kano zuwa Kaduna. Don ko Katsina ba ta je ba, ko ba ta je ba. Kaga iya takarar shugaban ƙasa kenan, kuma ya san haka domin shi tsohon ɗan siyasa ne. A takarar mai girma Atiku Abubakar tun Najeriya ce, akwai a Igbo, akwai a PDP ta je ko'ina, da shi za a buga da kuma Bola Ahmad Tinubu.
Ya kake kallon siyasar 2023 a wannan ƙasa Najeriya?
To, sai 2003 siyasa ce wacce a tarihin Najeriya iya wayona ba a taɓa irin ta ba, amma an taɓa kwatanta ta, wato kafin a samar da 'yancin kai shi ne aka taɓa kwatanta irin wannan abun da aka yi a yanzu bayan an samar da 'yancin kai, wato bayan da aka zo aka yi firaministoci, wato lokacin da muke kan tsarin firaminista, muke kan tsarin Ingila ba tsarin Amerika ba. Wato shi ne aka zo bayan an zo an karɓi 'yancin kai, wato kowane shiya tana da shugabanta, wato akwai Zik, akwai Awolowo, akwai Zik a ɓangaren Inyamurai, akwai Awolowo a ɓangaren Yarbawa. Mu a nan ɓangaren mu akwai a Tafawa Balewa ko ce Sardauna ko. To kowane ɓangare haka aka zo aka yi mulki ɗin nan. To amma ƙarshe duka aka zo aka haɗa bayan dawo mulkin demokradiyya, duk Shagari ba su ruwa, shine zuwan jam'iyyar NPN da PRP, wadda PRP lokacin da ita kuma Malami Kano ici Kano da tsohuwar Kaduna da tsohuwar Jigawa. Kaga siyasa yanki kenan aka zo aka yi. To yanzu to ita take son dawo, kuma tashin hankalin dawo ta, domin akwai barazana a tsaro, akwai barazana a tattalin arziki, kuma akwai wato wahala za a sha a zaɓe da za a zo a yi na 2023. Wato jam'iyyar PDP sun zo sun tsaye da ɗan takara, wato Atiku Abubakar, wanda ka arewacin Najeriya, wanda jam'iyyar wanda 'yan kudancin Najeriya sun nema cewa jam'iyyar PDP tana yin karɓa karɓa ne. Wato 1999 Obasanjo ya yi, ya gama shekara 8, ya dawo da shi arewa, a Yar'Adua ya hau, ya fara ya mutu, amma na arewa ne. Sai Goodluck zo ya hau kuma ya karasa kuma ya ƙara cin zaɓe. Amma da yake Allah ya kaddara mana mulki ƙara da kuma arewacin Najeriya ba Buhari ɗauka. Wato wannan tsarin jam'iyyar PDP ne. A jam'iyyar APC kuma tamu kenan, ita kuma dama mun yarda karɓa karɓa za mu yi. Muka ce to yanzu a tura, mun yi shekara 8, yanzu a tura wani abin kudancin Najeriya su ma su shekara 8. Sai kuma Allah ya kawo NNPP, wato mai gidan Kwankwaso ya balle daga PDP, ya zo ya kawo jam'iyyarsa, ya zo ya shiga wata jam'iyya mai kayan daɗi, NNPP, kuma ta zo da karsashi. Amma a mu a jihar mu ta Kano ta zo da karsashi domin har ta sami 'yan majalisu akalla wajen guda kusan guda 9 zuwa 10, wanda har ma ta karɓo daga cikin majalisun mu, kuma mun karɓo daga cikin nasu. To kaga yanzu matsalar da mu shine yanzu Peter Obi ya fita daga jam'iyyar PDP ya ɗauko Labour Party, kaga Ibo kenan. Kuma Ibo sun ce ba su karɓi taimakin shugaban ƙasa ba a wannan tsarin, don kuma taimakin shugaban ƙasa da aka ɗauko na shi Atiku Abubakar PDP, wato su Inyamurai ba cikin jihohinsu guda shidan nan aka ɗauka, sun ba su san mataimaki. A ƙarshe sun ɗauka ma za a ɗauka musu wani zo na biyu, a ƙarshe ba ɗauke shi ba, za a ga jiba gidan Obi, wato Labour Party kenan. Kaga kenan kuma zai iya faruwa. Yoruba su ne suke da ACN, su suke AC, su suka yi a daidai yawa jam'iyyar suka yi. Yanzu kuma su ne shi kuma jam'iyyar APC bayan an yi haɗaka da Yarbawa. To haka jam'iyyar APC yanzu shi ta wame na ta yi ƙarfi a Najeriya, tana da kotuna a arewacin Najeriya. To ina zaɓen zo yanzu ya kasance mana a yanzu idan Ibo sun ware kansu, kaga akwai babban matsala, domin ware kansu matsala ce a gunmu, domin akwai matsalar rigimar Biafra da ake yin ta. In ba su zo cewa su 'yan Najeriya ba ne, akwai matsala. Yoruba da sun fara ƙungiyar su ta Yoruba, wanda an kama wato Sunday Daniel akan maganar kafa ƙasar Yorubawa. Wato na ba ina ƙasa a yanzu, amma manyan Yarbawa ba su karɓa ba, ba shi tasiri. Amma Ibo manyan su suna cikin wannan, domin da manyan su tafi karɓo wato na Nnamdi Kanu gun shugaban ƙasa. Haka ke sa cikin wannan tsarin da ake ciki yanzu kuma ka ƙara nesa tasu da mulki, su wasu cewa ba su iya haƙuri akan wannan ba wataƙila. Mu kuma 'yan arewacin Najeriya muna ganin cewa to mu ma ya kamata a ce yanzu mu yawan mu da kuma yadda muke cikin wannan rainin tsaron nan, bai kamata mu saki shugabancin ƙasa ba a wannan tsarin muke ciki. To shine matsalar da muke ciki.
Ya kake ganin yiwuwar Muslim Muslim a jam'iyyar APC?
To dama shine an ce muku akwai mafita wanda zan bayar, an bi ta kuma insha Allah a Najeriya za a samu mafita. Hanyoyi guda biyu ne. Da mai girma gwamnan Kwankwaso da izo yanzu a jam'iyyar NNPP, ko takararsa ta yi nisan duniya, ta wuce Kano zuwa Kaduna, don ko Katsina ba ta je ba, ko ba ta je ba. Kaga iya takarar shugaban ƙasa kenan, kuma ya san haka domin shi tsohon ɗan siyasa ne. A takarar mai girma Atiku Abubakar tun Najeriya ce, akwai a Igbo, akwai a PDP ta je ko'ina, da shi za a buga da kuma Bola Ahmad Tinubu. To da shi Kwankwaso da jam'iyyar Labour Party, wata ta kuma sun kuma jam'iyyar yanki kenan. Wannan ta yankin mace nan za mu zo mu yi ta takarar shugabancin ƙasa, shi kuma wancan Igbo za su zo su yi nasu. To kaga duk wani ƙuri'un PDP ne, ƙuri'un Kwankwaso ƙuri'un PDP ne, ƙuri'un Peter Obi da Igbo ƙuri'un PDP ne. To kaga PDP ke ta cikin matsala, tashin hankalin cin zaɓe, domin mun kasa ƙuri'unta gida uku, kuma manyan ko manyan abu ne. Domin Kwankwaso ƙwace bai da mutane yawa da kansa, yana mutane irin nasa. Peter Obi ƙwace bai da mutane yawa da kansa, domin duk a cikin Igbo yanzu ba da kai shi mutane, sai dai in ka ɗauka baki ƙasa in ka ce akwai wato Goodluck Ebele Jonathan, kuma Goodluck shi ma ya APC. Kaga idan ka zo ka tun da kana wato muna ganin cewa za a ba ta PDP ruwa ɗaya kenan. Shi kuma Kwankwaso dole ya yi wa kansa mafita, ko dai ya tafi jam'iyyar PDP haɗe ita, ko ya haɗe jam'iyyar APC don ina wa kansa mafita a siyasa. In ba haka ba kuwa tarihin siyasa za ta gama 2023. So jihar Kano yanzu abun da aka yi wanda aka koyi zaɓe a kai, wato mataimakin gwamna aka saka, Gwamna Ganduje ya yi wani ƙwarewa na siyasa da tsufa da muguntar siyasa, wato sai abin da ba a taɓa yi a Kano ba. Wato abin da aka taɓa yi a Kano shine mai girma gwamna Kwankwaso ya ɗauko shi ya bashi takarar gwamna. Alhamdulillah, an ci nasara farko tun da ba shi ne ibewa ba. Amma da gwamna Ganduje zo yanzu sai aka ce ai ya sai da kujerar Kano, kuke cewa wai sai da ƙasa ake yi. A ƙarshe za a tarar ba gaskiya ba ne, bai sai da kujerar ba. Sai ɗauko Gawuna, sai bai Gawuna mataimakinsa ne, kuma sai ba shi takarar gwamnan jihar Kano. Gawuna kuma bai da abokin rigima a jam'iyyar PDP, domin ya da Malam Ibrahim Shekarau ne ya yi aiki da Kwankwaso, iya ɗayan Kwankwaso akwai nasa, domin yaron Kwankwaso ne, ko bai taɓa faɗa Kwankwaso ba. Yanzu ya aiki da Ganduje, kuma yaron Ganduje ne, ko bai taɓa faɗa Ganduje ba. Sannan kuma yana da kyawun alaƙa da matasa ɓangaren wasanni. Duk mai harkar wasanni a jihar Kano ya san alaƙar da mai girma a Gawuna. Sannan kuma wato ina da kusanci da ƙungiyoyin addini suke jihar Kano, especially ɓangaren ɗariƙu ɗin nan, yana da ƙarfi a tare da su domin ɗan gidansu ne. Kuma ya hurɗa da lokacin da yake aiki da gidajen alhawa ɗin nan, wato manyan su jihar Kano duk ba da bai hurɗa da su, za ga Aminu Dogo ya fara gaisawa, wato ya girma kowa. To kaga kina akwai ƙalubale a jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar PDP. Su kuma jam'iyyar PDP 'yan takarar su guda biyu ne, su wasu gida biyu. Wato Kwankwaso ya yi muguntar siyasa, ya ajiye musu wato a mai girma shugaban jam'iyya ne yanzu, wato a Sagagi, a matsayin ya ajiye Sagagi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP, kuma shi ke aiki. Kuma Sagagi shi primary election ya fitar da 'yan takarkari na wani jam'iyyar PDP ɗin nan, amma Kwankwasiya ce. Sannan su kuma gidan Aminu Wali su ba sun yi nasu primary election ɗin, kuma sun kai sama, wanda a saman kuma an ɗauki na gidan Ambassador Aminu Wali, ana rigima akan maganar ɗan takarar gwamna. Wato don ko a Tarauni sunan da ya fara fitowa sunan wanda su Aminu Wali suka bayar ne, sai a je aka je aka gyara zuwa shekaran jiya. To kaga PDP kenan babu ita a jihar Kano, domin ta shiga cikin rigingimu, ba a san ma waye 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 takarar gwamnan ba. Dan gidan Aminu Wali Sadiq Wali ina yi, ga Muhammad Abacha ina yi, kuma duka sun kama kuɗin goro a jihar Kano. Wato da wahala su iya tsallake zaɓe a bisa mu'amalar su da kuma siyasar su a jihar Kano ba ta kai inda ta kai ba. Kwankwaso siyasa ta kai a jihar Kano, ya shiga ko ina. Amma da ta mataimakinsa ɗan takararsa sai da ɗansa sarkinsa kuma fiye fiye ɗinsa. Kaga tun a nan akwai bambanci. Wani shi gwamna Ganduje ya tsaye da mataimakinsa, shi kuma ɗauko ɗansa Abba Kabiru Yusuf, wato nake auren yarsa, sannan kuma bari auren yarsa kuma fiye ɗinsa kuma tsawon shekara 30 da wani abu. Kaga tun a nan akwai wato son zuciya irin na siyasa. Kuma ya wasu ritaya da yawa da ba su karɓi ritaya ba. Yawa su Ahmed Garba Bauchi ritaya, yawa su Suleiman Bauchi ritaya, yawa su Amin Dabo ritaya, yawa su Dangwani ritaya, yawa su Bello Mata ritaya, yawa su Umar Doguwa ritaya. Duk wani babban siyasa a jihar Kano inda da Kwankwasiya, wato babu wanda Kwankwasiya mai ritaya ba. Wannan abin sun yi timin yanzu, wasu sun bar jam'iyyar.
Wasu kuma suna cikin jam'iyyar, amma a ƙarshe na tabbatar muku cewa za su yaƙi jam'iyyar domin ritaya za a musu na siyasa, domin su janaroli ne an ɗauko, amma ko wance ko kanal ko a siyasa an ba shi takarar gwamna, an ɗora shi a kansu. Amma Abba kuma gida gida ya farin jini a zaɓen 2019, wato ya farin jini saboda waƙa Abba Gida Gida da kuma inda abin izo, wato aka dangara zaɓen da abubuwan da ya faru. A ƙarshe jam'iyyar APC ta kare shi, aka samu nasara. Sai maganar Muslim Muslim ticket a Najeriya, wato wannan shine kaɗan solutions, domin arewacin Najeriya mu muka fi kowa yau a Najeriya. Tinubu ya ce za ci zaɓe tunda zaɓe ake yi, shi kuma iya da haƙƙi ya fito takara, amma shi musulmi ne, matarsa kuma kiristanci, kamar da Atiku musulmi ne, amma matan Atiku akwai kiristoci har guda akalla guda biyu, shi ma akwai matarsa take kirista, akwai Ibo, akwai waye. Haka dukansu kowanne 'yan Najeriya ne su, tunda addini Allah ya ba da dama cewa za mu yi aurar musulmi, aurar Ahlul kitabi. Matar Tinubu kuwa fasto ce da coci, matar Tinubu. To yanzu ya zo ci zaɓen fara election. To idan in ya zo arewacin Najeriya kuma so muke mu ci zaɓe din Najeriya tana uwa ɗaya ɗaya. In ya zo arewacin Najeriya, wa zai ɗauka? Mu ne muke da yawa, musulmi sun fi kowa yawa a arewacin Najeriya, kiristan kaɗan ne a arewacin Najeriya, kawai da mu ma ban mu da yawa a kudancin Najeriya, amma ƙasar Yarbawa kuma mun fi yawa. To wajibi ne siyasa ake yi kuma yawa ne na namba. To sai dai ɗauki musulmi a arewacin Najeriya. In Kiristans akwai matsalar cin zaɓen, domin shi ɗan kudu ne, kuma za a ɗauka kuma wanda yake wanda ba su da rinjaye a arewacin Najeriya. Su kuma in ya ɗauki musulmi, wasu a cikin su za su ce ba musu adalci ba. To shine abin da isa ga an kikaka akan tsara. To shawarar ƙarshe shine mai girma ɗan takarar APC da mai girma da Muhammadu Buhari su zauna da su, wato ƙungiyoyi na Christians na kan da ƙungiyoyi na musulmi, wato sai a auna musu, wato a jihohinmu da muke da su na musulmi suna da mataimaka guda nawa, a jihohinmu da muke da su a Yaruba suna da gwamna guda nawa, kuma duka wato siyasa ce ta sa kuma aka ba su. Sannan akwai wanda ya su ɗauki mataimakin musulmi amma su ɗauki Christians, wannan mai matsala a cikin wannan? So ake haɗa kai a tafi tare tare, sannan kuma a masa alƙawarkan kujeru, waɗanda kujerun za su taimaka wajen tafi da gwamnati fiye ma da mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa me zai maka? Amma an ba ka ministers a ciki, an ba da wani abu da gwamnati ko sakataren gwamnati, ta gwamnati tsama ake a tsara ta inda ta kasance. Sannan ita kuma matar Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki alhakin a matsayin na Kiristan, wato kare wannan addini nasu na Kiristanci ne. Ita first lady ce, first lady kuwa tana da gudunmawa take takawa a siyasar Najeriya. Tun da aka yi wani abun, ai an gama siyasa kuma an samu nasarar da ake so a samu.
Me saƙonka na ƙarshe?